Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama. Wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Nan Zulaihat ta tsaya cike da takaici, shi ko Buhari farin ciki ne fal zuciyarsa saboda ganin Asma'u ta hana Zulaihat shiga cikin gida. Nan ya taho a hankali cikin takun nutsuwa da karamci ya zo dab da ita ya tsaya. "Zulaiha," ya kira sunanta, bata waigo ta saurare shi ba. "Zulaiha," ya ƙara kiran sunanta. "Dan Allah ki daure, ki so ni mana, ni fa masoyinki ne na haƙiƙa." A hankali Zulaiha ta juyo ta fuskance shi. "Ina so ka sani cewa daga yanzu kar ka ƙara takurawa rayuwata. Dama ana soyayya dole ne, malam? Tun farko fa na ka maka uzurina da ya dace. Ka haƙura, Buhari. Actually, I'm not interested on you. Although the first time I actually saw you, I couldn't greet you, I couldn't say hi, I couldn't greet you properly. Ko da yake, you are a nice person. You are such a motivative person as well as supportive person." Sai yayi ajiyar zuciya ya ce da ita, "Ba zan iya rabuwa da ke ba, shi yasa dan Allah karki min haka, Nana Zulaihat." Nan ya kewayo ya dawo gabanta tare da zuba mata rinannin idanuwanta da suka fara canza launi. "Haba Zulaihat, bai kamata ki juya min baya ba. Ki daure ki amsa min cewa kina sona, hakan shine zai bani damar samun walwala." Nan Zulaihat ta yi tsaki a fusace ta ce, "Gaskiya malami, ba a tursasa min abin da ban yi niyya ba, da haka sai an jima, malam." Bai saurari abin da za ta ce ba, ta nufi gida kai tsaye. Nan kwa ya bi ta da kallo, kuma ransa a ɓace ya ci da leɓensa yana mai jin haushin abin da ta yi. Nan da ya tsaya ɗan bawan Allah yana ta sake-sake cikin zuciyarta a game da yadda ta yi mashi. Domin kwa ya gane da gaske take yi, ba za ta so shi ɗin ba. Nan da ya ajiyar zuciya, sannan ya kalli motar da ya zo da ita, a zuciyarsa ya dinga jin hatta ita kanta motar haushinta yake ji. Tana shiga gida a ɗaki kowa sai da ya kalle ta ya fahimci ta shigo da damuwa a cikin gidan. Nan Asma'u ta dube ta da kyau ta kuma ce, "Ya aka yi, sista, lafiya?" Nan Zulaiha ba ta yi magana ba saboda ranta ya ɓaci sosai. "Me ya faru kuma tsakaninku?" "Babu komai, ni dai na ce masa ya rabu da ni kawai, ba na son ya takura mini." Sai Asma'u ta tafa hannu ta kuma ce, "Haba sista, kada dai a ce zaginsa kika yi, kar fa ki jawo mana." "Ikon Allah, me min da zan zage shi? To gashi nan kin shigo rai a ɓace, anya ba faɗa kuka da shi ba kuwa?" "Babu ko ɗaya, na dai ce kar ya sake ya sake zuwa."
Haba dai, yi haka ake saboda Allah?
Mariya ta sako baki a maganar. "To ai shi ma dai ya cika nacin tsiya, tunda an ce ba a san shi, dole ne ya haƙura mana." Zulaihat ta numfasa ta kuma ƙara da cewa, "To ai na ga take-takensa, so yake mai da ni wata sakarya. Wace karin ya zo da mashin, yanzu kuma ya sake dawowa da mota. Ina ruwana da motarsa? Ko an gaya masa zan iya kwaɗayin abin hannunsa ne? To ni ba irin wa'annan sakarkarin matan ba ne ba, wanda abin duniya ke rufe musu ido su so mu san maso mani." Daga haka tsohuwa mai ran ƙarfe, wato Gwaggwa, ta sa baki da cewa,
Yo, in da ke wake korar saurayi, ai ba a korar saurayi, Zulaiha.
Nan Zulaiha ta ƙara kumburo baki gaba sai ka ce bakin jaɓa. "To ai ni ba na son shi." "Allah i baki haƙuri." Asma'u ta cafe da cewa haka, Gwaggo kuwa ta rare ta cikin wasa.
Yar nema, yanzu shi ke ki da bakin ciki, da kin ƙyale shi, ai da ko na goro na dinga samu kafin ku bar garin.
Nan aka kwashe da dariya, ita ma Gwaggo dariya take yi. Nan ta jawo ta jikinta tana faɗin,
Kyale su da Allah, yarji kalle ta, rabu da su kin ji, ai ke ɗaya ɗan gidan kwamishina ko ɗan majalisa ko sanata, ko ba haka ba na ji ana cewa ba?
Nan Asma'u da Mariya suka ƙara tuntsarewa da dariya. Iko haka ne gwaggo, in ji Asma'u. Wannan kenan. Tun daga wannan rana Buhari bai sake dawowa gidan ba, hakanan kuma ko a hanya ba su sake haɗuwa da shi ba. Wannan shi ne bai wa Zulaiha tabbacin ƙila shi ma ya yi fushi ya rabu da ita, to ita kam dama hakan take so. Don haka babu abin da ya dame ta da fushinsa ko rashin fushin nasa, ita kan ma daɗi ta saboda ta lura da take-takensa ne na neman shigar mata hanci da ƙudindini, shi yasa ta yi saurin taka masa burki. Ita kuwa gogo ta samu abin tsokana tun da ma Zulaihat na damuwa har ta daina damun kanta game da lamarin. Haka dai suka yi kusan wata guda a Gwarzo, da suka tashi dawowa sun sha tsaraba, kasancewar sun ɗan kwana biyu ba su zo garin ba, kowa ya nuna kewar tafiyar su da za su yi. Gwaggo ta haɗa musu magungunan gargajiya, ta kuma haɗa wa Hajiya Maryama mamansu har da abbansu ma sai da ta haɗa musu. Cike da walwala da farin ciki suka yi sallama da mutan gida suka kama hanyar zuwa gida. Lokacin da suka iso gida sun iske Abba da mamansu cikin ƙoshin lafiya. Nan da nan iyayen nasu biyu suka shiga murnar ganinsu. Nan Alhaji ya tambaye su mutanen gida da yadda suka baro su. Ya kuka baro gidan? Abba, suna lafiya, sun ce ma duk a gaishe ku. Zulaiha ta ce, Abba, wai gwaggo ta ce tana nan zuwa a yanka mata naman ɗawisu. Abba kwaye dariya, ita ma Hajiya Maryama dariya take har da kyakyatawa.
Allah ya kawo su lafiya.
Abin da Abba ya ce, Hajiya Maryama ta kalli Asma'u da cewa,
Ikon Allah, dube da ka ɗan yi ƙiba, lalle Gwarzo ta karɓe ku.
Nan Abba ya ƙurawa Asma'u idanu.
Gaskiya kam Hajiya, kin ga ta yi bulbul da ita.
A nan Asma'u ta kawo tsarabar da suka samu tare da magungunan da suka taho da su. Abba ya fi kowa farin ciki da magungunan, domin magunguna ne na zafi, basir, ciwon ciki da kuma sanyi. Ai kuwa gwaggo ta sha godiya da addu'a gurin Abba da Hajiya, sun yi matuƙar yin murna sosai da wannan magunguna. Bara kuma na koma da baya. Na ji wata wainar kanwar Hajiya Sakina, wato dai kanwar mahaifiyar Dr. Mas'ud, mu ji kuma wata wainar za a toya a can. Alabashi sai na koma ga mai gayya mai aiki, wato Dr. Mas'ud, sai kuma na dire ga gidansa Asma. Ku biyo ni. Hajiya Kubra tana zaune a falo ita da wata aminiyarta Antilarai, suna ta hira har da shewa da dariya, suna tafa hannaye kamar wasu ƙananan yara.
Ke kawai yake ta ɗan uwa, ai kawai ai sha'ani, kowa ya ta kansa.
Abin da Antilarai ke faɗi kenan.
Ai kuwa wani mabakin ciki yake in gaya miki, idan ya ga za ka raɓe shi don karkace arziki.
A daidai nan Fatima ta shigo cikin halin rashin nutsuwa, amma duk da haka sai da ta yi musu gaisuwar 'yan aljanna kafin ta shigo. Antilarai ta amsa sallamar, amma ita gwanar taɓa baki ta yi ta bi Fatima da kallo. Gwaggo, ina wuni? Fatima ta durƙusa ta gaida Hajiya Kubura.
Lafiya ƙalau.
Ta amsa a lalace kamar ba ta so. Antilarai ta ƙurawa Fatima idanu, ta ɗan fahimci akwai damuwa a tare da Fatima.
Ke lafiya kuwa?
In ji Antilarai.
Me ke dafa da ke?
Hajiya Kubura ce ta tambaye ta, murya ku Fatima na rawa take faɗa mata. Hajiya ce ke kwance ba ta da lafiya.
A'a, shi ne kuma me? Ko ni zan je in ba ta lafiyar kike nufi?
Cikin tsawa kuma ta ɗaga murya. Hajiya Kubura ce ke magana, hakan ya sa Fatima ta miƙe a tsorace.
Haba Hajiya, bai kamata ai ki mata haka ba, kalli yaran da fa yarinyar nan take ciki.
Abin da Antilarai ta ce kenan.
To ina ruwana? Yau aka haife ta ne?
Sai kuma ta kalli inda Fatiman ke tsaye.
Ki fice ki bani mutane waje dala, fice banza masu mugun hali kawai.
Nan Fatima ta fashe da kuka, jikinta a sanye ta fice daga gidan. A nan take ta ba Anti Larai labarin wai Hajiya Sakina yayarta ba ta da mutunci, ita ce take kewayewa tana cewa kar Dr. Mas'ud ya auri Na'ima ɗiyarta, dan tana ganin ɗanta mai kuɗi ne, shine a gaban idansa kuma ta ci mutuncin shi har da matarsa. Nan Hajiya Kubura ta ƙara da cewa,
Baki san wani abu ba, gashi nan ya tattara ya bar gidan, har kuma ya saki matarsa suke uku.
Nan Anti Larai ta zazzaro ido tare da dafe ƙirji.
Ikon Allah, sai fa da Allah. Yo Allah na tuba tun yaushe, aikin gama ya riga ya gama. To wata ma san inda yake ba in gaya miki. Ikon Allah, Allah ya kyauta. Mu dai mu zuba ido mu gani.
In ji Hajiya Kubura.
Na san dai Na'ima ba za ta yi kwante ba. Shi yasa ma na gaya mata baƙaƙen maganganu san raina.
Nan Anti Larai ta dube ta da mamaki.
Haba dan Allah, ke fa baki da kirki na ga alama. A'a, ke ma kin sani. Sai dai mutum bai min hawan kawara ba. Duk girmansa kuwa sai na taka shi kuma na yaga shi na cinye sa.
Dan warki ce daidai ƙugin kowa, duk wanda ya taɓa ni zan zauna masa kyam a ƙugu.
Sai suka tafa suka kuma fashe da dariya. Wannan kenan. Hajiya Sakina kuwa ta yi wa likita Sadiq waya, ta shaida masa tana buƙatar ganinsa a gida da gaggawa. Lokacin da ya isa gidan, Fatima ta sa Hajiya gaba tana kuka da hawaye sharɓe sharɓe a fuskarta. Da Dr. Sadiq ya ga halin da Hajiya ke ciki, nan da nan ya ce ta tashi su je asibiti. Babu musu, Hajiya da Fatima suka fito aka kulle gidan suka nufi asibiti. Da zuwa aka ba wa Hajiya gado. Malamar asibiti kuwa Rashida ta shiga aune-aune. Jinin Hajiya Sakina na neman hawa kuwa, tana buƙatar taimakon gaggawa. Nan da nan malamar asibiti ta sanarwa likita Sadiq halin da ake ciki. Babu ɓata lokaci aka hau aiki kanta. Dr. Sadiq ya yi ƙoƙarin ganin ya samu Dr. Mas'ud a waya don ya sanar da shi halin da mahaifiyarsa ke ciki, amma hakan ya faskara, duk layukansa biyu a rufe. Ikon Allah sai dai kallo. Ni mai karatu Salbas na ce abin da ya bai kyauta ba, domin fa mahaifiya ba wasa ba ce ba, ko ba ta faɗa ba, idan zuciyarta ta so su, to fa mutum sai ya gani a ƙwaryarsa. Domin kuwa ko a cikin wannan tashin hankalin da ya sa ta, Allah fa ba zai bar shi ba mai sauraro, ko ta faɗa ko ba ta faɗa ba, ko ta so ko ba ta so ba, ko an faɗa ko ba a faɗa ba. Da haka nake cewa umarnin uwa a bi shi ko a dace. Na bi umarnin uwa, ko kuma fa. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.